سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin a nan masallacin Juma'a da ke unguwar Sanda a cikin garin Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 159, kuma za mu tashi babul qana'ati wal afafi wal iqtisadi fil ma'ishati wal infaqi wa dhammi su'ali min ghairi darura. Wato babin da ke bayani akan qana'a shine wadatar zuci, shine ar-riba bil yasir, ka yarda da ko ka gamsu da abin da Allah ta'ala ya baka ko da ɗan kaɗan ne, ka daina hankoro, ka ji ka nitsu da wannan abun, ka tina wani ma bai samu kamar wannan ba. Wal afaf, da kuma kamewa, kamewa daga barin roƙo ko cin haram don kai arziki ta kowace hanya. Wato matsala ne shi kuma yin hakan, amma kamewa wannan abun yabo ne. Wal iqtisadi fil ma'isha, da tsakaitawa a wajen rayuwa, wato ka ɗauki rayuwanka daidai daidai ruwa daidai gari. In baki da kitson, in baki da irin gashin wance, kar ki ce zaki irin kitson wance. Arzikinka bai kai nawa ne ba, ka ce za ka yi buƙatu irin nawa ne. Daidai ruwa daidai gari. Wal infaqi, da kuma bayani akan ciyarwa fi sabilillah, wato sadaka da kyauta da zumunci. Wa zammi su'ali, da kuma zargin roƙo min gairi daruratin, ba tare da lalura ba. Mutum ya je ya zama mai bara ko maroƙi, ko ka roƙi wannan ka roƙi wannan, wannan yana zudda mutunci, sai dai idan mutum yana halin lalura. Musulunci bai yadda ka zudda mutuncinka. Halin lalura kama ce talauci ya buge ka, baka da abin da zaka ci, wannan ya halatta ka roƙi wani. Kusan da wannan, kar ka bar iyalanka cikin yunwa, su kwana da yunwa, su wayi gari da yunwa, kuma ka yi iya ƙoƙarinka baka samu ba, ya halatta ka roƙi wani, sai Allah ya taimaka maka. To kaga in ba sana'ar ka ba ne zai yadda, in ba sana'ar ka ne roƙo ba, ko kuma bashi ya maka kanta ana neman za a ɗaure ka, na ma halatta ka roƙa. Ko ‘yarka budurwa ta girma ta isa aure, ta sami miji, idan ba auren ba komai zai iya faruwa, za a iya fasawa, baka da halin da za ka aurar da ita, ya halatta ka roƙa. Wannan ne. Ko kuma ja'iha, ka ɗan noma abin da za ka ci, ya nuna saura a kwashe kawai, iska ko gobara ko ɓarayi ko tsuntsaye ko shanu ko runduna ta yaƙi ta biyo wajen ta kalmashe maka komai, ko kuma irin udawan nan suka biyo wajen, ko wasu bakoloji suka cinye maka amfanin gonanka gaba ɗaya, ihun ka banza, sai su sare ka kai ɗin ma da amfanin, suka kwashe maka abincinka da ka noma, kuma baka da wani in ba shi ba, ya halatta kai roƙo don ka samu yadda za ka riƙe kanka da iyalinka. Wannan shine inda roƙo yake halatta, kamar yadda ya zo a hadisi. قال الله تعالى، إمام النووي يتي أبنجي تعالى وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Babu wani abu mai tafiya a bayan ƙasa face Allah ta'ala ɗau alƙawarin zai ba shi arzikinsa da ya ƙaddara masa. Wa ma min dabbatin, babu wani abu mai tafiya a bayan ƙasa, ba zan ce dabba ba, don mutum ba dabba ba ne, kuma ya shiga cikin wannan ayan. Addabba kullu ma yadubbu ala al-ardi, duk abin da yake tafiya a bayan ƙasa shine dabba da larabci. Amma al'ada kuma an ce dabba, to me kafafuwa huɗu ake nufi, abu mai rai mai tafiya mai kafa huɗu, kamar tinkiya, saniya, akuya da sauransu. To babu wani mai dukawa a bayan ƙasa, wato duk wani abu mai rai Allah ta'ala ya lamunce masa arzikinsa, wato zai ci abinci. Ba ka ganin ƙwari da tsutsotsi da tsuntsaye duk suna da abin da za su ci. To haka ɗan adam ma Allah ya riga ya ƙaddara maka tun kan a haife ka Ya kaddara kai tun kan halice ka, ya kaddara maka abincin da zaka ci da arzikinka. To idan ko Allah ya riga kaddara arzikin mutum, ai ya kamata ya neme shi a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kar ya daga hankalinsa. In ka ce ma sai ka arziki irin nawa ne, to in Allah bai kaddara maka arziki irin nawa ne ba fa ya zaka yi? Kaga sai dai kai ta shan wahala kawai, za ka yi ta shan wahala. To kaga wasu da yawa suna shan wahala don ba su da wadatar zuci, ba su da imani da kaddara, ba su da tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Ba ce kar ka nema ba, ka tashi ka nema, amma kai tawakkali ga Allah. Allah shine mai bayarwa, kuma ka samu nutsuwa a wajen neman. Ya zo a hadisin manzo sama, inna ruhal qudus qad nafasa fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Sai malaika Jibril ya yi tofiye a cikin raina cewa babu wanda zai mutu sai ya cinye arzikin da Allah ya kaddara masa. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki, ma'ana ku nemi arzikin ku ta hanyar halal ba ta hanyar haramun ba. Wannan ba nuna ka je ka kwanta ka miƙe ƙafanka ka ce tunda Allah ya kaddara wa kowa arzikinsa, arzikina zai zo ya same ni. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Ka tashi ka nema ne, ka yi tawakkali ga Allah. In ko ka miƙe ƙafanka ba ka neman, to ba kaddara maka arzikin ba ne kenan. Saboda haka babu ka taji'ka bi mil'iha yawman fa yawman taji'ka bi ham'atin wa qalili ma'i. Za a nema arziki da buri, sai dai ka jefa guganka cikin guguna, ka je ka nema kamar yadda kowa yake nema. Idan ka zo bakin rijiya da ɗan bokitinka, ba za ka ce ruwan ne zai taso ya zo ya shiga bokitinka ba, guga da ka sa ka jawo. Idan ka jefa guganka cikin guguna, wata ran ta zo maka da ruwa, wata ran da taɓo da ruwa ɗan kaɗan, irin rijiyoyin da. Kaga wata ran ka samu, wata ran ka sha wahala ka samu ɗan kaɗan, a haka dai har ka yi arzikin kuma. Sallah riga lamun cewa kowa arzikinsa da ya kaddara masa. To kaga wannan zai sa maka wadatar zuci, zai sa maka nutsuwa. Ba zafin nema ne yake kawo arziki ba. Kamar yadda Bahaushe yake cewa zafin nema ba kawo samu, ko da yake mun ce a ɗan gyara abu, zafin nema ba kawo arziki. Amma zafin nema lokaci yana kawo samu, ka buga can ka buga can, sai ka kuma Allah ya taimake ka ka ɗan samu. Amma ka yi arziki kan ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Wa qala ta'ala lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ubangiji ta'ala yana cewa lil fuqara, an yi ta bayani da yin sadaka. An tambaya ne su waye ne za a bawa sadaka? Lil fuqara'i, fakirai za a bawa, shine su ne wanda ba su da arziki fi sabilillah, wanda aka tsare su don su ba su da komai sai jihadi. Kamar ɗalibin ilimi, tsare kansa wajen neman ilimi. Don ya ce zai je nemo, to zai ci masa. To haka wanda suka sadaukar da kansu don da'awa tsakani da Allah, karanta miskinai ne suna buƙatan taimako. In sun fara samun kuɗi kuma sai ce la yastadi, aka tsare su tafiya a bayan ƙasa ba don neman arziki. Ai kullun cikin jihadi suke. Ad-darbu nan as-safar, ad-darbu fil ardi shine as-safar. Ba za su iya tafiya a bayan ƙasa ba don su je su nemi kuɗi. Yahsabuhumul jahil, yahsabuhumul jahilu, anin su aganiya a mawadata ne.
Sai wani sa fes ya yi guga ya sa a garin, amma miskini da bai san halinsa ba shine jahilin. Wanda ya jahili ne saboda kamewa ba roƙo. Yana roƙo kam ai ya riga bayyanar da talaucinsa, matalauci ne. Kuma kullum tsab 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 ya wanke rigan, halin ba mawadaci ba ne. To muhajirun kenan wanda maki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ka gansu zaka ɗauka mawadata ne, ba mawadatan ba ne. Kamewa ba sa roƙo da talaucin a fili, suna iya ƙoƙarin. To sai mutane suke tamani tarifuhum bisimahum nasa ilhafan, ba sa roƙon mutane ka taimaka, ba sa yi, sun kame kawai. Aka ce la yas'aluna nas wala ghaira ilhaci wajen roƙo. Kada wani ya ɗauka cewa suna roƙon nacewa, amma ita nacewa ita wannan in ya ci gaba za a ƙosa da shi. Kuma matsala ya kuma matsala, domin kowa zai ƙosa da kai, za a daina sauraron ka ma. In kai sallama ma aka kai ne sai a koma kai ne, to ya gaji da kai sai ya rufe falon sa. Ka yayi yawa. Da gaisuwa kawai sai shiga wani sungullan kar ma ka kawo masa wata matsala, ka kawo masa wata damuwa na roƙo. To kaga duk mutum da halinsa yawan roƙo ne, to gaskiya mutane suna ƙosa da shi. Fa'adaitun fa'ud wa man yaksuri tasala yawman zulma. Yace mun tambaya duk wanda ya yawaita roƙo fa za a ƙosa da kai, ko ɗanka ne sai ya ƙosa da kai. Iffa. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu ya ce laysa al-miskin alladhi tarudduhu al-luqmatu wal luqmatu. A wata riwaya wal akalatu alladhi la yajidu ghina yusaddaqu alayhi wala. Miskini ba shine wanda dibino dan shikenan, ba wannan ba ne. Bai da komai kuma baya bara, ko mutane ba su gano ma cewa bai da shi. Amma wanda ya bayyanar da talauci, ɓoyayyun talakawan nan, to su ne abu tambayan kowa komi kowa, wala yas'alun nasa shay'an. Kana dan bibiyan su.
Duba waɗanda suke cikin damuwa, amma sai ka taimaka ta wannan ɓangare. Wal mahrum ne. To da wato na wasu a cikin duka ga mai roƙo da wanda baya roƙo. Wal mahrum yake roƙo da wanda. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Suratul Furqan. Allah ta'ala yana faɗan siffan mu'mine ne, sune bayin Allah tun daga wa ibadur rahmani allazina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. So da ka su wa'annan ciyarwansu ya zama daidai ne tsakanin wannan, wato tsaka-tsaki ne kenan. Nan abin da ake nufi ba sa almabozaranci, ba sa rowa in za su ciyar da iyalansu ko za su ciyar da wani, daidai wa daida su je. Ana nufin ba masu rowa ba ne, ba kuma masu ba da dukiyarsu gaba ɗaya ba ne. Idan Allah ta'ala ce kar ka bayar duka, tunda kai ba Abubakar ba ne, daga bayan garinsa za ka yi nadama me yasa ka bayar gaba ɗaya. Amma Abubakar Siddiqu ya bayar duka yaƙin Tabuka saboda imaninsa na daban ne, kuma manzo su ma ya karɓa. Amma Ka'ab bin Malik lokacin da aka sa mata takunkumi bai ji yaƙin Tabuka ba, aka saukar da ayoyi da suka ya Allah ta'ala ya ce ya gafarta musu, ya yafe musu. Ai cewa ai duk dukiya na ba da ita saboda murna. Manzo Allah ya ce amsik alayka ba'd malik, ka dai riƙe wani ɓangare na dukiyanka ka ba da wani ɓangare. To shari'a ba ta ce maka duk dukiyanka ka bayar fi sabilillah, ka ce da gidaje na da shaguna na da jari na duk na bayar fi sabilillah. A'a, ya ce ba kai ƙoƙari ba. Shi yasa malamai suka ce idan kai bakancen dukiyarka gaba ɗaya, ka ce na ɗauka wa Allah alƙawari in buƙata ta ta kaza ta biya, in Allah ya bani ɗa zan ba da dukiyata duka, sai a ce ka kasa uku ka ba da kashi ɗaya, ka riƙe kashi biyu, ka riƙe mafi yawan, an yafe maka wannan bakancen. Saboda in ka sha wahala za ka yi nadama, za ka yi nadama. Yasa Allah ta'ala ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsulha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Karka dunkule hannunka haka, kar ka zama dan dambe baka bayarwa, kullum hannunka a dunkule baka miƙawa haka, kar ka zama haka, marwaci kenan. Sannan kar ka shimfiɗa hannunka kuma dukkan shimfiɗawa, duk abin da ka samu ka bayar, ba komai a account ɗinka, ba abin da ka ajiye, a nan ma akwai matsala. Allah ta'ala ya ce idan ka zama marowaci to za a dinga zagin ka, shine maluman. Wani marowaci ne. To kaga rowa kuma aibi ne a cikin al'umma. To kar ka dunkule hannunka baka barwa, za a zage ka, mutuncinka zai zube. Sannan kuma idan kuma ka miƙe duka kana bayarwa gaba ɗaya, to za ka zama mahsuran mai nadama, don shine galibin mutane. In ka bayar da gaba talauci ya buge ka ko buƙata ta kama ka, sai kai nadama, dama ban bayar ba, me yasa ma na bayar? To kada ka zama haka, ka zama baina baina, wa kana baina zalika qawaman, tsaka tsaki. Ka bayar ka rage kuma na bukatan ka, ba shikenan ma cikin murna da farin ciki ba za ka yi nadaman ka bayar ba. Eh, za ka ji daɗin bayarwan ma, kuma in ka bayar sai ka ɗan duba fa kana da ragowa. To kaga wannan zai faranta maka rai, gashi ka yi aiki alkhairi kuma kana wadace, baka shigar da kanka kunci ba, baka shigar da kanka kunci ba. Sai dai wani yana cikin halin lalura, kai kuma da dama dama, to dan abin da ke hannunka ka iya bashi kar ya mutu, kai kuma kai tawakkali ga Allah, Allah zai mayar maka. Eh, irin halin lalura yana sa mutum ya ba da duk abin da yake da shi, shi kuma ya je ne. Amma ba lalura wancan din ya shiga ba, kana ba wannan kila ma ya fi ka ma samu, ya fi ka, ka je ka bashi, ka ba wancan, ka ba wancan. A'a, ya zama dai zaka dan iya ragewa yanda ba za ka shiga wani hali ba. Aya ta gaba, qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Ayan da ta fi shahara a wajen masu wa'azi da wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun da wal asri innal insana. Saboda duk wanda zai fara koyon wa'azi to zaka ga wayannan ayoyi suna bakin sa. Eh, Kaji mutum ya fara wa'azi yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, to yana da wuya ya zama ya dan daɗe yana yi, yana da wahala. In ya gama wannan ya ɗauko wal asri innal insana lafi khusr. Eh, to akwai wa'azi a cikin sosai, amma ana yawan wa'azi da su ne har ma ka ji kawai kai kamar ka dan kosa ma kawai. Ma ayoyi ne da suka ƙunshi abubuwa masu girma. Wa ma khalaqtul jinna, Allah ya ce ban halicci aljani ba, wal insa da mutane ba, illa liya'budun, sai don su bauta mini. A sai Allah bai halice ka don neman kuɗi ba, bai halice ka don gayu ba, ko don sharholiya ba, ko don shaƙatawa ba, ya halice ka don ka bauta masa ne. To ita bautan ita zaka fi bawa muhimmanci fiye da komai. Bautan. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. To da haka shi zaka fi bawa muhimmanci. Sauran abubuwa na rayuwa wannan don ya taimaka maka wajen bautan Allah ne subhanahu wataala. Allah bai halicce ka don ka ci abinci ba, ko kai bacci ba, ko ka sa riga ba, ko ka gina gida ba, duk ba halicce ka don wannan. An halicce ka don ibada. To sai wannan din ka ɗauke shi kaman abun da zai taimaka maka ne wajen ibada ne. Shikenan an wuce wajen. Yasa Allah ta'ala ce ma uridu minhum min rizqin, da suke ta neman kuɗi. Allah ya ce ba ina nufin fa su azurta ne ma, ba za su iya azurta ne ba, abin da zai da arzikin su. Wa ma uridu an yud'imun, kuma ba fa ina son wai su ciyar da ni ba ne da suke ta tara abinci, ba ina nufin su ciyar da ni ba ne, ni ba na cin abinci ma. Ubangiji ta ba cin abinci. Kamar Allah cewa yake ni ba na cin abinci kuma ni ne mai azurta. Yasa ce inna Allah huwar razzaqu dhul quwwati matin. Allah shine mai arziki, mai azurtawa, afwan, shine mai yawan azurta bayinsa, kuma ma abocin ƙarfi mai ƙarfi. Kaga ba buƙatan ka azurta shi don shine mai azurta, ba buƙatan cirewanka don shi mai ƙarfi ne, ba buƙatan abinci bare don ya samu ƙarfi. Kai kake buƙatan abinci don ka samu ƙarfi. To Allah me yake buƙata a wurinka? Ka bauta masa shi kaɗai, kar ka masa shirka. Wannan kawai shine sababin halittanka a duniya. Amma inda a ce don cin abinci ne, ai jaki ya fi ka cin abinci, da jakuna kawai sun wadatar, ko raƙuma. Ka kai raƙumi cin abinci, ko saniya, ko jaki, to kaga su da yake babu ibada, su ba ɗora musu bautan Allah ta'ala ba, sai su wuni ci. Yanzu in ka sake shanunka tun da zafe har dare suna cin abinci. Haka jakuna, haka raƙumanka, haka tumakinka. To su ba sa ibada ne shi yasa. To kai kuma Allah ne ce ka don bauta, to ka ba bautan muhimmanci. Wannan kawai don ka ɗan samu ƙarfi ne na bautan Allah subhanahu wataala. Wannan ma zai sa maka wadatan zuci, ka ji cewa fa to arzikin Allah ne mai azurta mutum. Kawai ka dogara ga Allah, abinda Allah ya kaddara maka za ka same shi. Sai ya ce wa ammal ahadithu, amma hadisai fataqaddama mu'zamuha, mafi yawan hadisan da za a kawo a babin nan na wadatan zuci mafi yawancinsu sun gabata fil babaini as-sabiqaini, a babi guda biyu da suka shige, irin babin falalan yunwa da sauransu. Wa mimma lam yataqaddam, mala ya ce yana daga cikin abun da hadisan da ba su gabata ba, duk da ina ganin sun gabata da guda biyu na farkon nan da zai kawo, amma ya ce yana daga cikin hadisan da ba su gabata ba saboda littafin dogo ne, ya manta ya kawo su a baya. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa al-ghina an kathrati al-'arad walakin al-ghina ghina an-nafs, muttafaqun alayh. Wannan hadisin Bukhari da Muslim. Daga Abu Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kale ya ce laysa al-ghina, ita fa wadata bata kasance an kasratil aradi daga yawan kadarori ba. Ba fa yawan dukiya shine halal, shine wadata ba. A ce kana da motoci, kana da gidaje, kana da shanu, kana da raƙuma, kana da jiragen sama, wannan ba shine ba. Kana da harkoki na kasuwanci, na noma, ba wannan ba shine wadata ba, ba shine haƙiƙanin wadata ba. Walakin al-ghina, sai dai wadata ghinan nafsi shine wadatar rai. Wato ba wai in ka samu wa'annan abun talauci ya kare maka ba, a'a, ka samu wadatar rai shine talauci ya kare maka. Me talauci? Bukata. Ina son in ci abinci bani da shi, ina son in sa riga bani da shi, ina son in gina gida bani da shi, ba shine talauci ba? To ko Allah ya baka arzikin, in baka da wadatar rai, to sai Allah ya buɗe maka wa'annan bukatun. Kana da gidan kwanciyanka amma hankalinka a tashe sai ka gina wani gidan daban. Kana da rigan sawa hankalinka a tashe sai ka je ka sai wata rigan.
Kana da abincin da zaka ci, amma hankalinka a tace sai ka tara na shekara. To ka zama fakiri kenan. Dan shi ma fakirin tashin hankali yake shiga in bai samu ba. To kai ma ƙarin da baka samu ba ma yana ɗaga maka hankali. To kaga shine kana cikin talauci kenan. Annasu fil faqri min khawfil faqr. Kana cikin talauci saboda tsoron kar ka talauce. Kullum kana tunanin ai baka kai gejin da ya kamata ka kai ba, ai wannan me zai yi maka, kila in abubuwa suka rikice kaza, shikenan kana cikin damuwa. To kai daidai da talaka wanda yake cikin damuwa bai da shi. Kai wani talaka ma da ya kwantar da hankalinsa ya fi ka nutsuwa, ya fi ka jin daɗi. Imam Nawawi ya ce al-aradu bi fathi al-aini war-ra, da yawa ainun fata da ra'un, huwa al-malu, shine dukiya, wato kadarori, kadarori masu kawo kuɗi, masu kawo tsabar kuɗi. Wannan ba shine wadata ba. Ibn Hibban ya rawaito irin wannan hadisin daga Abu Dharr. Manzo sun ya ce masa, ya Abu Dharr, atara kasratil mali huwa al-ghina? Atara kasratil mali huwa al-ghina? Kana ganin yawan dukiya shine wadata? Yace sai nace na'am ya Rasulullah. Sai ce atara qillatal mali huwa al-faqr? Kai a zatonka kana ganin ƙarancin dukiya shine talauci? Sai ce na'am ya Rasulullah, ni haka nake gani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce masa innamal ghina ghinal qalbi wa innamal faqru faqrul qalbi. Yace to ba wannan ba ne, wadata shine wadatan zuciya, talauci shine talaucin zuciya. In Allah ya maka wadatan zuciya, dan kaɗan da kake da shi to ya ishe ka nitsuwa, kuma wani yana ganin sa mai yawa. Wani sai ya ɗauka ka tara miliyoyi ne, amma baka da ko miliyan 1, saboda ka kwantar da hankalinka, ka sawa kanka wadatan zuci. Wani kuma ya tara miliyoyin, amma Allah ya sa masa talauci a zuciyarsa. In ya samu wannan bai ishe shi ba, sai ya samu wannan. Kullum cikin hankoron ƙari, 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 kuma ƙarin ya hana shi bacci, ya hana shi bacci. Tunanin bai yi kaza ɗin ba, bai samu kaza ba, ya hana shi bacci. Duk wadatan da ya samu na abinci ya ci wanda yake so, gida mai kyau, abun hawa mai kyau, duk baya kallon wannan shi. Rashin maganin wata ni'ima ne ya hana shi ya mori abun, ko ya ga cewa wani abu ne na jin daɗi. Yanzu yana harin gaba ne. Wannan harin gaban kuma shine yake sa shi damuwa, kamar yadda talaka yake damuwa bai samu ɗan kaɗan da yake nema ba. To kaga wannan shine asalin talauci kenan. Suka ce gina nafsi ma yakfika min saddi khallatin fa in zada shay'an ada zaka al-ghina faqra. Wato abin nan wadatar rai shine abin da ka samu abin da zai dan ishe ka, wato abin da zai dan biya maka wasu ƴan buƙatunka. Amma in ka samu sama da haka, to kuma wani buƙatan kuma ta buɗe. Idan buƙatanka ka samu ƴar motanka ta miliyan 5 ka hau, ka samu miliyan 5 ka sayi mota, to sai ka zama ka samu ƙarin kuɗi. To yanzu buƙatanka ka hau motar da tafi wannan. Kai kullun damuwanka in samu in sayi irin motar wani. To kaga kai ma ka zama talaka wanda bai da shi ko yana son ya mallaki mota. In riga ce ka dan samu ɗan ƙari, kana son ka ƙara riga sama da ta wani, da sama da ta wanda kake da ita. To kaga wannan ya zama talauci shi, ya zama buƙata. Irin gidan da kake da shi ana maka murna, a gidan duniya kan ka same shi, alhamdulillah, sai dai ka nemi na lahira. To sai ka ɗan ƙara samun wadata, sai ka hango kuma gidan da ya fi wannan, akwai buƙatan kai gidan sama ko kai gida irin nan. To kaga shine talaucin kenan, buƙatan kenan. Amma duk wannan in ka kwantar da hankalinka, in ka samu ka yi, in baka samu ba hankalinka a kwance, wanda ka samu ma ya ishe ka, to baka da matsala, kai ne mai wadatar zuci kenan. Amma in kullum hankoronka ka yi gaba kai kuma ka ɗaga hankalinka, to kai da talaka ba ku da bambanci, ba ku da bambanci. So da haka yawan kadarori a zahiri su ne wadata, amma manzo su yana nuna maka wadatar zuci shine wadata. Yanzu ko da kana da jari, a ce kana da jari miliyan 100, amma baka da kadara ko guda ɗaya, to ba a lissafa ka cikin masu kuɗi. Domin rana ɗaya in ɓarawo ya zo ya kwashe maka, shi kenan ka dawo zero. Idan gobara ta zo ta tafi da shi, ya zama zero, ko ni ambaliyar ruwa ko makamancin wannan. To idan kana tina cewa wannan abun in fa ne asaransa bani da wani abu da zan mai da jari na, to wannan tunanin zai iya damunka. To sai aka ce kana da gida a unguwa kaza, banda gidan da kake ciki, kana da fili a wuri kaza, Kana da ƙadarori kaza, kana da shanu, kana da wa. Kaga ko da wannan jarin da yake hannunka, a kaddara ma gobara ta cinye shi ko yan fashi sun ƙwace maka, sai ka je ka sai da wata kadaran ka, ka zo ka mai da gurbi, ka ci gaba da harkokinka. To wannan shine abun da masu arziki suke gani, sai su yi ta tara kadara, su tara kadara. To in Allah ya tashi jarrabanka, to sai ya azabtar da kai da kadaran, sai talaucin kai zama yana cikin kadaran. Shine in ka gina gidajen mai biyu, da burin ka gidan mai ɗaya ne, kana gina ɗaya sai kai burin biyu, uku, sai ka ga wani ya gidan mai 10, kai kuma hankalin ka ya tashi sai ka cika ta guda 10 nan ka samu kwanciyar hankali. Shikenan wannan sai zai maka talauci. Haka kana da gidajen haya biyar, hankalin ka ya tashi kullum sai ka ƙara, kai dai kana son su zama kamar 100, in ka mutu a ce ya bar gidaje 100. To wannan abun ya tadda akwai masu kuɗi da suke cikin wannan hali. To wannan kaga yanzu damuwan sai ka mallaki wannan adadin, to ya zame maka talauci. Wani kuma talaucinsa damuwan ya mallaki inda zai tsuguna ne kawai, shine damuwansa. Shi in ya samu kila shi kenan hankalinsa ya kwanta. To kai ka samu hankalinka bai kwanta, kaga duk ɗaya kuke da me? Da talaka. Wani kuma iya jarin da ya samu in baya tunanin ma zai ƙare, Allah ya cire masa tunanin gobara ko wata asara, sai kaga yana cikin jin daɗi, ya kwana bacci, ya ɗan ji daɗin sai kashe yadda ya dace, gobe ma ya fito ya yi tawakkali ga Allah, yana cikin jin daɗi. Kai kuma kana ta tara ƙadarorin ma maganin talauci, amma yana ƙara maka talauci. Yasa suka ce talauci ba wai shine baka da shi ba, tara dukiyan da ba iyaka kai ta yi kai ta damuwa, to wannan shine babban talauci, shine talauci. To da haka zaka samu mawadaci kuma talaka ne. Wani kuma baya son kashewa don kar kuɗin ya ƙare, bai zai buƙatunsa ba. To yanzu in nace zan yi buƙata kaza, ai dukiya nan za ta yi to wannan ɗin shi ya jefa shi a cikin talaucin shi kuma. Shi kuma da shi da talaka bai da bambanci. Ba zai sa riga mai kyau ba, zai ci abinci mai kyau ba, zai ɗinka abin da ba zai gina gida mai kyau ba, zai hau abun hawa mai kyau ba, saboda yana ganin kamar in ya haka zuciyarsa za ta ƙare. To kaga shi da wanda bai da shi sun zama ɗaya. Dama amfanin wadatan shine ka ɗan walwala, to baya walwalan saboda tsoron talauci. To tsoron talaucin ya sa shi ya zama talaka, ya zama shi ma ɗaya yake da talakan, babu bambanci. To duka irin wannan abubuwan za ka cire su, kai tawakkali ga Allah, ka yarda da abin da Allah ya baka, kamar yadda ya zo a hadisi, warda bima qasama Allahu laka takum aghnan nas. Ka yarda da abin da Allah ya riba ya baka, sai ka zama kafi kowa wadata, kafi kowa nutsuwa da kwanciyar hankali. Hadisi na gaba, wa an Abdullah bin Amr bin radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allah bima atahu, rawahu Muslim. Wannan hadisin Imam Muslim rawaito shi, hadisi Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhuma, Allah ya dada suna shi da babansa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad aflaha, wannan ya rabbanta, man aslama, wanda ya musulunta, ya miƙa wa Allah wuya, wa ruziqa kafafan, aka azurta shi da abin da zai ishe shi, wa qanna'ahu Allah bima atahu, Allah ya wadatar da shi da abin da ya bashi din. Abin da zai ishe ka yanzu, Allah ya sa maka wadatar zuci ma, kai hakan ma yayi maka. To duk wanda ya ka ya rabbanta, ma'ana ya tsira daga abin da yake tsoro, zai samu abin da yake so. To kaga wannan hadisi mun karanta shi a babin da ya wuce na baya bayan nan. Imam An-Nawawi ya manta ne ya ce wai zai faɗi hadisan da bai faɗa a baya ba. Wannan guda biyu ya faɗe su a baya, kuma mun yi dogon sharhi a kansu. Wannan duk yana nuna wadatar zuci. Ga ka musulmi, kana da abin da zaka ci yau, sannan kuma Allah ya sa maka wadatar zuci, kana jin ka nitsu da wannan din, shikenan. Kamar dai hadisin dan uwansa, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hiza lahu dunya bi hazafirihi. Wanda ya waye gari lafiyansa, yana cikin aminci cikin mutanensa, yana da lafiyan jiki, yana da abin da zai ci yau, to kamar amma ba shi duniyan ne gaba ɗayanta, ba da matsala. Amma fa in yana da wadatan zuci, in ba da wadatan zuci kuma yana cikin damuwa da tashin hankali. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba, wa an Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama فأعطاني ثم سألته فأعطاني ثم سألته فأعطاني ثم قال يا حكيم إن هذا المال خضر حلو، فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له فيه، ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه، وكان كالذي يأكل ولا يشبع، واليد العليا خير من اليد السفلى. قال حكيم فقلت يا رسول الله والذي بعثك بالحق لا أرزق أحدا بعدك شيئا حتى أفارق الدنيا. فكان أبو بكر رضي الله عنه يدعو حكيما ليعطيه العطاء فيأبى أن يقبل منه شيئا. ثم إن عمر رضي الله عنه دعاه ليعطيه فأبى أن يقبله، فقال: يا معشر المسلمين، أشهدكم على حكيم أني أعرض عليه حقه الذي قسمه الله له في هذا الفيء فيأبى أن يأخذه. فلم يرزى حكيم أحدا من الناس بعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى توفي. متفق عليه. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam dan kasuwa ne, babban dan kasuwa ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhu, Allah ya da shi, kale ya ce: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na taɓa roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu, fa'adani, sai ya bani. Thumma sa'altuhu, sannan na roƙe shi, fa'adani, sai ya sake bani. Sau nawa kenan? Sau biyu. Thumma sa'altuhu, sannan sake roƙon sa, fa'adani, sai ya bani sau uku. Kaga dole za a ƙosa. Ka bai da roƙon sana'a kenan. Mutum ka tambaye shi ya baka, ya tambaye ka ka bashi, ya sake tambayan ka ka bashi, ya sake tambayan ka na uku, to in ka bashi ka masa nasiha, ka ce wane, kar ka ɗauki wannan sana'a, wannan ba sana'a ba ne. Ka zama mai kamewa, ka je ka kama sana'a, wannan ba daidai ba ne, za ka zudda mutuncinka, kuma Allah ma baya son haka. Sai ka masa nasiha. Sun maƙala, sai ya ce: ya Hakimu, ya Hakim, inna hadha mala, kaga wannan dukiyar, khadirun, koriya ce, mana abun sha'awa ne in ka ganta, hulun kuma mai daɗi ce, in kana ci ka ɗan ci farfesunka, ɗan ƙwai da doya da ƙwanka, ɗan jus ɗinka, ɗan namanka, kilishinka, kaga akwai daɗi, akwai daɗi. Kuma in ka kalle ta haka ma za ta baka sha'awa. Eh, shi yasa masu kuɗi suna burge mutane ai. Eh, suna burge mutane. Ya gan shi fes da adonsa, ga abinci mai kyau, mota mai kyau, gida mai kyau, dan zai iya kyauta da waye waye, kaga wannan zai dan burge ka ai. To ma'ana kuɗi abun burgewa ne a zahiri, abun burgewa ne. To sai ce faman akhazahu bi sakhawati nafsin, duk wanda ya karɓi dukiyar nan da sauƙin rai, ba roƙa kai ba, baka akai kawai, baka roƙa ba, baka nuna kwaɗayinka ba. Ka san akwai nuna kwaɗayi. Eh, baka roƙan ba amma ka nuna kwaɗayinka har an gane ma cewa kawai kana son a baka ne. To kar kai haka, hakan ɗin ma ba a son sa. Eh, kamar yadda yake cewa: a azkuru hajati am qad kafani haya'uka inna shimataka haya'u. In faɗi buƙata na ko kuma kunyar ka ma ta ishe ni, domin alamun ka kai mai kunya ne. Don Allah bai roƙa ba, wai in roƙa ko kuma kawai dai kunyar ka ma ya wadatar, ba sai na roƙa ba, dan kai mutum ne mai jin kunya, wai na sai kama yabonsa kuma. To kaga wannan ka roƙa kenan. Sai ce to wanda ya karɓa bisa khawati nafsin, da sauƙin rai, ba tare da ya roƙa ba, ba tare da ya nuna kwaɗayinsa ba, to burika lahu fihi, za a sa masa albarka a cikin wannan dukiyar. Baka roƙa ba, baka nuna kwaɗayinka ba, sai aka ɗauka aka baka, to sai Allah ya sa maka albarka a ciki. Me ma'anan Allah ya sa maka albarka? Sai ka je ka yi buƙatu masu kyau wanda za su amfane ka da wannan dukiyar, saboda dama ba roƙo kai ba. Saboda haka an baka ne kawai, ko baka nuna kwaɗayinka ba. In ka nuna, mutum zai baka ko da baya so, ko da zai takura. In kuma ka roƙa, nan ma wani zai baka, ko da dai ba daɗi, amma zai baka dai, ba zai iya cewa ba zan bayar ba. To kar kai haka. Wa man akhazahu, duk wanda ya karɓi wannan dukiyan, bi ishrafi nafsin, da tsinkayan rai, wato da nuna kwaɗayi ko da roƙo, lam yubarak lahu fihi, ba za a masa albarka a ciki ba. Shi yasa za ka ga duk wanda ya ɗauki sana'a sa roƙo ne, to dukiyansa ba ta albarka. Inda za ka ba shi miliyon 100, jibi ma zai zo ya roƙo, saboda ai ya ɗauke ta hanya ne, kuma zai kashe ta bai san ta inda ya kashe ta ba. Ba wani ɗan lokaci sai a zo a nema a rasa. To Allah ya cire wa abun albarka ne. To da haka duk wanda ya ɗauki bara sana'a, abun da zai faru da shi kenan, sai dai yana cikin halin lalura. Wa kana kallazi ya'kulu wa la yashba. Manzon sama sai ce sai ya kasance kamar wanda yake ci ne baya koshi. Akwai wata yunwa da take, wata cuta da take kawo mutum ta yunwa, kai ta ci, kai ta ci, ba za ka koshi ba. To wanda ya ɗauki bara ko roƙo a matsayin sana'a, shi ba zai je sana'a ba, sai dai wane ba ni, wane taimaka mini. To zai zama kamar mai wannan ciwon, kana ci ko baka koshi, mana duk abin da za a baka ba zai ishe ka ba. Za ka salwantar da shi ma ka rasa yanda aka yi, har ka dinga cewa kana da rariyan hannu. Ba wani rariyan hannu, Allah ne ya kwashe wa abun albarka. Saboda haka sai ka rasa ma to wani buƙata kai da wannan abu. Da kuma dama galibi kuma duk wanda ya samu abu ba tare da ya sha wahala ba, to almabozzarantar da shi bai zai masa wahala. Amma in wahala kai ka samu, to sai ka lissafi kafin ka kashe.
Wa man malaka albilada bi ghairi harbin yahunu alaihi taslimul biladi. Duk wanda ya mallaki gari ba tare da yaƙi ba, to ƙwace garin a hannunsa bai zai wahala ba. Amma inda takobi da zudda jini ya mallaki garin, to kaga ƙwace garin zai wahala, domin zai fito ya kare kansa. To dukkan wanda ya samu wani kuɗi ba tare da ya sha wahala ba, za ka kashe su bai zai masa wahala ba. Wanda kuma wahala ya samu, to za ka kashe su zai zama akwai lissafi, akwai kaffa kaffa a ciki. To shi yasa ba a gane arzikin mutum ma sai yana da sana'a. Amma irin ɗan Allah ba ku mu samu, to za galibi za ka samu da an bashi ɗin yau yana walwala, gobe kuma ya shiga cikin halin ƙaƙani kayi. Jibi ya ɗan samu, gobe ka ga babu kawai. To kaga ba albarka a ciki. Amma wanda nema yake yi, yana shan wahala yake samu, to za ga yana tattalin abunsa. Ya ci, ya yi sadaka, ya yi kyauta, ya yi taimakon, amma kuma za ka same shi da ɗan abunsa wanda ya rage a hannunsa. To haka ake son mutum ya zama. Manzo sama ne wannan nasihan. Yawa Hakim nasiha, sai ya ce masa kuma wal yadul uliya, kaga hannu na sama, khairun shi fi alkhairi min al yadi sufla, daga hannu na ƙasa. Wane ne hannu na saman? Mai bayarwa. Na ƙasa fa mai karɓa. To ka zama mai bayarwa, kar ka zama mai karɓa. Shine wasu ka fassara al yadul uliya hannu mai bayarwa, as-sufla kuma mai roƙo. Kaga dai mai karɓan kenan. Wasu ka ce al yadul uliya hannu mai bayarwa, al yadul sufla kuma mai rowa, wanda ba bayarwa sai dai a bashi. To kaga dai mai bayarwan shine maɗaukaki. To ka zama mai ba, ta za ka zama mai bayarwa? Dole kai sana'a. Sahabbai suna yin dako don su yi taimako, kamar yadda ya zo a hadisin manzo sama. Manzo Allah ya ce a kawo taimako, sai su je su yi dako a kasuwa, dan kuɗin da suka samu su ba da taimako. Kaga za ka iya yin sana'a don me? Don ka taimaka wani. Daga cikin manya-manya kyawun ɗabi'u akwai yin sana'a don gajiyayyu. Kai kana da naka, sai ka je ka nemo don ka taimaka wani. Wannan ɗabi'a ce mai kyau babba. To da haka sai zama in kai mawadaci ne a cikin harkokinka, sai ka ware wani ɓangare na taimakon bayin Allah ne. Kana da kamfanoni da yawa, to kamfaninka guda ɗaya wannan duk riban da aka samu na ware shi, zan yi sadaka, zan taimaka wa gajiyayyu, zan yi zumunci da shi, zan taimaka wa addini. To in ka yi haka, daɗin rayuwar da zaka ji sai Allah ne ya sani. To haka ko ba kamfani ba ne, kana da harkoki da yawa wanda sun ishe ka, rabin su ma ya ishe ka, sai ka ware wani ɓangare na taimako kawai. Shi asusu ne, riban da aka samu a jefa na asusun, wanda ya zo ya kawo damuwa ka taimaka masa, wanda kaga yana cikin matsala ka taimake shi. Wane zai aure, ga gudunmuwa na. Wane ya dan fara gina gida amma bai zai iya, bari in tallafe shi. Wane bai da abinci, ka je ka gaida ƴan uwanka ka barbaɗa musu, ka taimaki wannan, ka taimaki wannan. Wane ya fara noma gona bai da kuɗin taki, taimake shi da taki. In ka yi haka, daɗin da zaka ji ba kaɗan ba, kuma zaka samu addu'an bayin Allah. Addu'an bayin Allah ma kawai ya ishe ka albarkar rayuwa, kuma ga ladan da zaka samu a lahira. Saboda haka hannun sama ya fi na ƙasa, mai bayarwa ya fi mai karɓa. Ka zama mai bayarwa ba mai karɓa ba. Sai dai in karɓan ya kama an baka ba tare da ka roƙa ba, karɓa. Ka karɓa kamar yadda manzon sama ya ce. To sai ya ce masa, ƙala hakimun, hakimu sai ya ce, faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, shine Allah ta'ala. Kamar ya ce na rantse da Allah, la arzau ahadan ba'daka shay'an, la arzau, ba zan tauyewa ahadan wani shay'an wani abu ba daka bayan ka, hatta ufariqa duniya, har na rabu da duniya. Me yake nufi? Ba zan sake roƙon wani wani abu ba, kai ba zan karɓi kyautan wani ba ma har in rabu da duniya. Haka ya ɗauki wannan alƙawari. Fa kana Abubakar radiyallahu anhu, a zamanin khalifanci Abubakar ba manzo sama ya rasu, Abubakar ya kasance da o Hakima, yana kiran Hakim bin Hizam li yu'tiyahu al'ata'a, dan ya bashi kyauta ta baitul mali, fa irin kyautar da gwamnati take bayarwa. Kaga wannan kama ba ma matsala ba, kama takura wani ba, gwamnati ne take ribawa. Sai a kira shi don a bashi, fa ya aba an ya qabala minhu shay'an, sai ya ki karɓan kawai. Hukuma ma ta bashi, a ce gwamnati za ta wani baje za ta baka miliyan 100, sai mutum ya ce ba na buƙata, ni sana'a na da nake ta wadatar da ni. Haka Hakim yake. Thumma inna Umar radiyallahu anhu da'ahu li yudiyahu, sannan sai na Umar a zamanin sa ya kira shi don ya bashi, fa aba an yaqbalahu, kuma ya kiya karɓa. Sai na Umar yana yanko dukiya daga baitul mali, shine fara al-iqta, ba da dukiya ba kana zaune kawai sai a ce to ga rabonka daga dukiyan gwamnati, sai a baka wannan ma a bashi, wannan a bashi. In ya ba Hakim, Hakim sai ya ki karɓa.
Faqala, sai na Umar ya ce, ya ma'asharal muslimi, ya ku taron musulmi, ushidukum ala hakimin, ina kafa ku shaida akan Hakim, anni aridu alaihi haqqahu, ina tallata masa haƙƙinsa, allazi qasamahu Allahu lahu, wanda Allah ya riba ya bashi, fi hadha alfai, a wannan ganiman, fa ya aba an ya'khudhu, amma sai ya karɓa. Ma'ana ni na fita haƙƙinsa ba, ku sani na bashi rabonsa da Allah ya riba ya ce a bashi, a shine ba karɓa, jama'a ku shaida. Tab, in a yanzu ne irin gwamnatin yanzu ai shikenan irin su ake nema, sai a sa a jifuka. Falam yarza hakimun ahadan minan nas, Hakim bai tauye wani dukiyansa, ma'ana bai roƙi wani ya bashi wani abu na dukiyansa ba ba'da nabi sallallahu alaihi, bayan manzo Allah sallallahu ya bar duniya, hatta tofiya, har ya rasu shi Hakim din bai taɓa roƙon wani ko ne ya bashi kyauta ya karɓa ba. Hadisin Bukhari da Muslim muttafaqun alayhi. Ya riga ya ɗauki alƙawari, ya rantse tun zamanin manzo Allah, kuma haka yake tafiya har ya mutu. Amma fa ku sani yana da sana'a. Na gaya muku tun farko ɗan kasuwa ne. Dan kai ba ɗan kasuwa ba za ka iya haka, sai kana da sana'a. Amma ko ba in baka da sana'a ka rantse ma ba za ka sake roƙon wani ba, ƙarya kake yi. Allah za ka roƙa, idan za ka zama ɓarawo, to kaga wannan kuma ya fi muni kuma. Amma in kana da sana'an kafa, ka dogara da Allah, ka dogara da ita, dan abin da kake samu ya ishe ka, shikenan. So da haka dole wadatan zuci tana buƙatan sana'a, rashin roƙo yana buƙatan sana'a. In baka da sana'a zaka ci ƙasa ne? Dole ka roƙa, ko ka je ka yi sata, ko ka ci haramun, ko ka zama ɗan 419. So da haka halal, cin halal to sana'a ne take taimaka masa. Kana da sana'a to zai taimake ka akan cin halal da gudun haramun. Amma in baka da shi dole ka karɓa. So da haka Hakim yana da sana'a, ɗan kasuwa ne, ya fi kowa shahara ma da kasuwanci a zamanin manzo, don akwai tambayoyinsa na kasuwanci da yawa. Duk da akwai irin su Abdurrahman bin Auf sun fi shi kuɗi, ba yana nufin ya fi kowa arziki ba, amma dai harkan kasuwa yana yi, kuma ya shahara a harkan kasuwanci har ya mutu bai roƙi kowa wani abu ba. Akwai sahabin da ko bulalansa ta faɗi bai zai ce wani bai komai ba har ya bar duniya, saboda an faɗi matsalar roƙo. Roƙo yana zudda mutunci. Don bulalansa ta faɗi, yana kan dokinsa fa da sirri da komai, yana riƙe da linzamin dokin, sai ya sauka ya ɗau bulalansa ya sake komawa. Kana kusa da wurin ba zai ce wani miƙo mini bulala nawa. Ya ɗauki wannan alƙawari ba zai roƙi kowa wani abu ba. To kaga irin wannan zuciyan ai yana da kyau ko? Yana da kyau. Dan abin da yake hannunka ya ishe ka kawai. Amma fa ba haramun ne karɓan ba. Don sai na Abubakar, manzo sama ya ba sai na Abubakar dukiya. Sai ya ce ka je, ya ce ya Rasulullahi ka ba wanda ya fi ni buƙata, gaskiya ni ina da ɗan dama dama, ka ba wanda ya fi ni talauci. Sai manzo sama ya ce masa a'a, ka karɓa, kushu fatamawwalhu aw tasaddaq bihi, ka karɓa ka riƙe shi a matsayin dukiyarka ko kai sadaka da shi. Yace idza ataka min hadha al-mali shay'un min ghairi an tas'al fakul wa tasaddaq. In wannan dukiyan ta zo maka ba tare da ka roƙa ba, ka ci kai sadaka. Roƙo ne aka hana. Ko dai ka ci ko kai sadaka ko ka ajiye don gobe, duk ya halatta in an baka, in an baka. Amma abin nan kyautan da za a zo a maka gori ko wanda za ta sa ka kaskanta, wannan ga dama ka ce a ba na so, ba na buƙata, ba na buƙata, shikenan. Amma in ba irin wannan baka karɓa, in baka da buƙata ka ba wani, kila wancan din shi kuma bai da fiskan da za a bashi a can, bai da fiskan da za a bashi. Yana da kyau. Kuma fula kuma yana da kyau ko? Eh, a baka kai fulatanci, a bari kawai wallahi, a bari, a ƙarshe dai sai ka karɓa. Yana da kyau, ko da ba da gaske kake yi ba, ko ba da gaske kake ba, a Allah, a bari wallahi, ba wani damuwa fa, bari. To wallahi irin wannan yana da kyau. Kaga dama in mutum ba har zuciyarsa ba ne, shi ma takura zai yi, in ka dan ja ɗaya biyu kawai sai ce to shikenan, sai mai da kayansa, kaga baka takura masa ba. Eh, shine fulatancin. A ba ni matsala, amma ba kowa ake ba, ko wanda ya fi ƙarfin ka masa fulaku, shi kan ka karɓa kawai in ya baka. Yin fulakun kuma sai ya zama wani abu daban, kuma sai ya zama aibi. Amma da bai wuce haka ba, ka ɗan yi fulakun ɗinka kawai, ko kuma ka hararo kamar takura kansa zai yi, ka yi fulakun. In ka ja kai ta ja bai sake ba, to ka san da gaske yake, sai ka karɓa kawai, sai ka karɓa kawai. Wannan yana da kyau. Larabawa kuma suna da wani abu akasi, wato su fulakun su kuma na bayarwa ne. Sai mutum ya zo ya ce masa, in ka gaisa da shi ko a hanya ko a masallaci, yana da zai fabbal mana, wai ka zo ka ci abinci a gidansa. Mutane Jordan suna yi, na ji wani yana ba da kissan mutane Sudan suna yin haka. To idan mutum ya ce maka faddal ma'ana, ba fa da gaske ke ba, wai kar ka ce masa marwaci ne fa. Abin da yake so ka ce Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alkhairi.
Babu damuwa, ba baraka, jazakumullahu khairan. To wanda bai sani ba sai ya kama bin wannan balarabe. Ya ko dan Najeriya, na ji wani ya ba da kissa yan Sudan, bari ba da ɗan Najeriya a Jordan. Shi bai sani ba, wani ɗalibi sai aka ce masa faddal ma'ana faddal, shi ya ɗauka da gaske ne, sai kama bin balarabe har gida. To su kuma Laraba malam ba marwata ba ne. Wallahi balarabe nan ya shiga nan ya tattaro nan yayi, ya takura dai, amma dole sai da ya samu abin da ya bashi. Sai aka ce masa kai wasa suke dai, su ba wai da gaske ba ne, suna dan nuna maka su masu kyauta ne. Sannan sai aka gane, sai suka gane. Saboda haka inda gaske yake, musamman zai aiko maka ya ce yana gayyatan ka, ka gaya wa wane da wane ina gayyatan ku, ku zo ku ci abinci a gidana rana kaza ƙarfe kaza. To wannan lalle suna wannan liyafa, sai su kira kawo mutum 10, 20 ko mutum 5, sai su yi abinci kala kala, ku zo ku ci. To kaga wannan kam dama an shirya masa ne. Amma ka da shi a hanya ko masallaci, faddal ma'ana, ka zo, ka zo mana, ka zo mu abin nan, ka zo mu je mu gida a ci abinci, to kar ka bi shi. A ka ce kawai Allah ya saka da alheri, shikenan sai a wuce haka. Kaga shi kuma to sai ya maka haka ne zai samu nutsuwa, don kar ka ɗauka cewa shi marowaci ne. To ya mu kuma fa wannan ne magana faddal ma'ana, ai mun ka ɗauki wannan ma dinga biyo ka kenan. Ya za ka yi da mutane a gidanka? To wanda ka da ka ce wani zo a faɗa bismillah bismillah, zo gida zo gida, wallahi an dinga, musamman in kai mawadaci ne. In yau mutum biyu ne ka gaya wa, gobe 10 za su zo masallacin, jibi 20 za su zo masallaci, sai ka rasa yadda za ka yi da su. Saboda mu talauci ya mana yawa na abinci da sauransu, kuma fulakun ma yana da sauƙi, ba kowa ne yake yin sa ba. Malam Imamu Nawawi ya ce yarza'u bira'in thumma zayin thumma hamza. Ka karanta shi da ra'un da zayun sannan hamza. Ai lam ya'khudh min ahadin shay'an, ai bai karɓi kowa daga wajen wani ba, amma asalin sa wa asalu rusqi, asalin rusu an-nuqsanu shine tauyewa. Ai lam yanqus ahadan shay'an, bai tauyewa kowa wani abu ba, bil akhdh minhu, da karɓa abun daga wurin sa. Ma'ana dai baya roƙon kowa, baya ma karɓa, ko bai roƙa ba ka bashi baya karɓa. Wa ishrafun nafsi kuma taqallu'uha, in kayan ran, wa tama'uha, da kwaɗayinta, bi shay'i, da abu. Wanda ya ɗau karɓa kuma yana mai kwaɗayin abun, to Allah bai zai masa albarka ba. Yace wa sakhawatun nafsi hiya adamul ishrafi, shi kuma rashin tsinkaye, ila shay'i, zuwa ga wani abu, wa tama'i fihi, da nuna kwaɗayi a ciki, rashin nuna kwaɗayi, wal mubalati bihi, da kulawa da shi, wa sharhi, da zari. Wato nan ake gane mutum malam, ga abun kana gani amma ka kula kawai kamar baka damu da abun. In an so ka da abun aka matsa sai ka karɓa, amma kawai kai hankalinka duk yana tashi, kaga abinci ka gani ne ko wani abu, duk hankalinka ta har mutumin ya gane kana son a baka ne. To ko an baka fa ka ji kunya a semki zai ka ji kunya, ballantana kuma ka roƙa kan ko ka nuna kwaɗayin ka ƙiri-ƙiri, duka dai wannan babu daɗi. Amma sai ka nuna baka da kashi kana kwaɗayin abun, amma sai ka nuna san wannan abun ba shi ya dame ka ba, kuma inda rabon ka wallahi za a baka, sai a ce a bismillah bismillah shikenan, ko a matsa maka ka ci. To kaga wannan yafi izza, an san kai ba mai kwaɗayi ba ne. Amma duk abin da kaga hannun abu a hannun wani sai ka nuna kwaɗayinka, to gaskiya mutane ba za su iya mu'amala da kai ba. Don Allah ya halicci mutane da gudun irin waɗannan, ɗabi'a ce ta ɗan adam, baya son irin wannan mutumin. To kai ma ka kame mutuncin ka, kar ka zama irin haka. Allah ta'ala ya samu dace. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu.